Ke ma kutumar durin uwarki, Aminu J Town ya ragargaji matar da ta zagi 'yan Najeriya. Senior Man ya yi martani ga Sheikh Jingir. Ana ta cece-kuce bayan da wani bidiyo ya ɓulla Aminu J Town da wata yarinya, ko kuma mu ce wata mata, inda ta kutuntuma wa 'yan Najeriya ashar, wanda Aminu J Town ɗin shi ma ya je ya mayar mata da martani. Kowa dai ya san cewa ana ta rikici kan rashin tsaro da ake ciki a Najeriya. To fa abubuwa sun ƙara rincaɓewa. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Durin uwa ta isa haka. Kuma dan ɗin bura uban da ya ƙara ya fito, nake gaya muku 'yan Najeriya, ya ce ai President Tinubu, he has failed because bai yi securing lives of Nigerians ba. Ku saba kanku, ni na gaya muku, shi ya bada kuɗi ake kisan da ake yi yanzu. 'Yan bura uba, 'yan durin uwa, mu ba akuyoyi ba ne. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba da rayuwar talakawa ba. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba wai ku ce wai minister he has failed ba, ko chief of army staff has failed. Don kutuma durin uwarku.
Ke ma kutuma durin uwarki. Eh, wannan shine. Na zaɓi in yanko iya nan a cikin bidiyon ki ne saboda iya nan kike so ki isar da ainihin saƙon da yake so ki isar. Duk maganar da kike a baya akwai gun da maganganu ne masu kyau, muna tare da ke. Akwai abubuwan da duka gaskiya ne, amma a iya nan shine kike so ki isar da ainihin saƙon yin bidiyon naki. Kutuma durin uwarki ke ma. Mu za ki zo ki rena mu wayo, wani wai duk wani shi Tinubun lokacin da ya ɗauki Alkur'ani a filin Eagle Square yake rantsuwa da Allah na cewa ya yi alkawari zai kare rayukan al'umma da dukiyarsu, bai san da cewa akwai 'yan adawa ba ne? Su sanatocin da ministocin da ake cewa sun kasa, ake cewa an ce sun kasa a ci uwar mutum saboda opposition party ne suke biyan 'yan ta'adda, su duk ba san da adawa ba ne? Su ba adawa suke suka zo kujerarsu ba? An faɗa shugaban ƙasar Najeriya sun kasa kare rayukan al'umma da dukiyarsu. Ofis ɗin Nuhu Ribadu NSA sun kasa tsare rayukan al'umma da dukiyarsu. Sanatoci da 'yan majalisu sun kasa tare rayukan al'umma da dukiyarsu, sun bari ana kashe su. Kutuma durin uwarki ke ma. Za ki zo kina gaya mana wani su ba san da jam'iyyar adawa ba, su ba adawa suka yi kamfen da ta'addancin suka zo kan kujerar tasu ba? A Najeriya akwai uban da ke kan kujerar shi yanzu wanda bai yi kamfen da ta'addanci ba? Dukkan su cewa suka yi sun yi alkawarin idan suka zo za su tsaida wannan kashe-kashen da ake yi. Mutane suka zaɓe su, sun kasa. Kuma kina maganan wai wasu ba za su fito su kalubalance su ba, wai duk wanda ya fito ya kalubalance su wai da sa hannun shi ake yi. Durin uwarki ke ma. Gwamnatin Najeriya ta kasa kare dukiya da rayukan al'umma, kuma sun yi rantsuwa da Kur'ani kafin su yi sun san akwai jam'iyyar adawan. Su ma adawa suka yi kuma suka yi kamfen da ta'addancin suka zo kan kujerarsu, kuma sun kasa, kuma sai mun fito mun fada. Za ki zo kawai kin samu AC, an samu Royal Ciye da fanka, kina ƙofar gidanku cikin ɗaki kina ihu, kina surutu, baki tsoron mutuwa ba uban mutuwa. Ke akwai bala'in da in kika gani ma in aka tambaye ki sunan ki ba sunan makocin guda ki dinga kira ba. Kin zo kawai kin samu AC, kawai kin saita ring light ɗinki da filter, sai wani bambami kike kina diri. Ke akwai masifar da in kika gani in kika sha wata kwana bayan ɗauka caɓa ki kawo tsabar tafiya. Kin zo kina wani cika mutane baki. Ki fito ki ce gwamnatin Najeriya ta kasa karar dukiya da rayukan al'umma, ana kashe al'umma, kuma dole a fito a musu adawa a ce sun kasa saboda abin ya musu zafi, su ji cewa bari su tashi su yi abin da ya kamata. Wata magana banza da waye. Cikin maganganun ki ba akwai maganganun gaskiya da yawa yawa, amma wannan magana da na ɗauko ne magana shine gundarin saƙon da yake so ki isar. Campaign kike yi da wayo, kutuma durin uwar ki ma.
Na rantse da Allah 'yan Najeriya mun farga. Ba ni ba zan yabi kowa ba, zan faɗi gaskiya a yanda take. President Buhari, President Tinubu, ba zan yabe shi ba, amma zan faɗi wani abu. Misali nake cewa, misali a ce yana so ya koma, idan ni ne shugaban ƙasa, nake shugaban Najeriya kuma ina so in koma, zan so in yi komi in faranta ma 'yan Najeriya. Insecurity in ma ana kashewa, zan san duk abin da zan yi a daina kashe min mutane. Saboda idan na fito zaɓe a zaɓe ni, babban damuwar mu ba ma yunwa ba ce, insecurity ce, sannan yunwa. Saboda mutum ma idan yaushe ma mutum ya ce ƙoshi balantana ya gudu. To saboda haka misali nake gaya muku, ni ba supporting Tinubu nake yi ba, amma wallahi 'yan Najeriya mu farga. Opposition party, ina muku magana, ko ma waye da zai fito a opposition party, 'yan Najeriya mu buɗe kunne mu hankali. Duk ɗan kutumar uban da ya fito ya ce ai wannan gwamnatin has failed to protect us, Tinubu has failed, ku sa ma kanku shi ke sa ake kashe ku. Ku sa ma kanshi shi ya biya 'yan ta'adda a kashe ku saboda ya amfani da abin da zai yi campaign.
Mu ba 'yan iska ba ne, mu ba akuyoyi ba ne, ko akuya ko rago ko shanu ya fi mu daraja. To na rantse duk ɗan bura uban da zai fito a kowane party ya yi using wannan kashe-kashen da ake cewa a ce wai President Tinubu ya yi failing. Ni ba supporting shi nake ba, Allah ya tsine masa albarka. Kuma wallahi kullahi, ko kai ne ko ba kai bane, za mu ce kai ne. Saboda 3 years ago, 2 years ago ba a kisan da ake yi yanzu. Duk ma wanda yake bayan wannan ta'addan yake kashe mutane, ni ba abin da ya dame ni da ina muna bayan koma waye, wani shugaba muke bayan shi. Mu abin da muka sani, 'yan Najeriya ake kashewa. In ma ana so a kashe ne, a zo a ce minista baya aiki, ko chief of army staff baya aiki, ko sojoji ba sa aiki, Allah ya tsine wannan mutumin. Ku kuma 'yan ta'adda, na san kuna ji, na rantse da Allah ba tsoron mutuwa nake ba, daga duniya sai lahira. Ƙaruna ina yake? Da arzikinsa ina yake? Fir'auna ina yake? Allah ya ajiye shi ya zama tarihi. To na rantse da Allah, Fir'auna dai duk isgilanci ba ɗan bura uban da zai isgilanci ya ce shine ubangiji ko? To Fir'auna yayi, kuma Allah ya ajiye shi. Allah ya ajiye shi ya zama muku wasiya, ku tuna. Na rantse da Allah, in ma kun ji, in ma kun kai bidiyon nan, ban ji tsoron mutuwa ba. Saboda na mutum ma har sau biyu zuciyata ta tsaya, an ce min na mutu, minti na ya fita da. Ban jin tsoron mutuwa, Allah nake jin tsoro. So duk ɗan bura uban da ya fasa kashe ni, Allah ya tsine masa albarka. Duk ɗan iska da ya fasa ya sa a kashe ni, Allah ya tsine masa albarka. Mutane suna barin Bauchi suna takawa a ƙafa su shiga Gombe. Wani irin durin uwa ne wannan? Idan ba mu da ƙasan, me za mu zauna a Najeriya mu yi? Idan ba mu da zaman lafiya, me za mu zauna mu yi a Najeriya? Ana kashe mana talakawa, a kashe mana mata, a kashe mana iyaye, a kashe mana 'yan uwa. Ni idan ni zan zauna inda ba za a shiga a kashe ni ba, 'yan uwa na talakawa fa da suke ƙauye, suke local government, don kutuma durin uwar mutum, duk wanda ya fasa kashe ɗan Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. Dan wani ɗan bura uba ya bashi kuɗi, kuɗin nan da aka baka, insha Allah sai ya kai ka jahannama. Ku yi abin da za ku yi, ƙarshen ta dai lahira ce. Duk durin uwar isgilancin mutum dai za a je a samu lahira, za a je a samu ubangiji. Duk ɗan iskan da ya riƙe bindiga da sunan shi, wai sunan shi bandit, wai ya shiga ya kashe wanda bai da abin da zai taimaka mu kanshi, bai da bindigan da zai taimaka mu kanshi, idan ya fasa kashewa, ni na ce muku 'yan Najeriya mu tashi. Duk ɗan bura uban kai, mutuwan ma an daina jin tsoronta. Duk ɗan iskan ta'addan da wai zai shigo online wai yayi burga ya ce zai kashe, don durin uwar shi ya kashe, don durin ubar shi ya kashe. Mun daina tsoron mutuwar, saboda duka mutuwar ake yi. Wallahi kan uban da ya ƙara barin gidan shi wai ya ce zai yi hijira, in an shigo a ɗauki wuƙa da komai a mutu, a mutu kawai. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In gaba ɗaya gari aka taru aka daina guduwa, aka hau kansu duka a mutu, wallahi haka za mu zama. Durin uwa ta isa haka. Kuma dan ɗin bura uban da ya ƙara ya fito, nake gaya muku 'yan Najeriya, ya ce ai President Tinubu, he has failed because bai yi securing lives of Nigerians ba. Ku sama kanku, ni na gaya muku, shi ya bada kuɗi ake kisan da ake yi yanzu. 'Yan bura uba, 'yan durin uwa, mu ba akuyoyi ba ne. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba da rayuwar talakawa ba. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba wai ku ce wai minister he has failed ba, ko chief of army staff has failed. Don ku tuma durin uwarku. Duk ɗan iskan da ya fito campaign 2027 ya ce a zaɓe shi, shi zai samo zaman lafiya a ƙasar nan saboda Tinubu bai yi ba ko minista bai ba, Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya kashe mana shi, ɗan bura uba ɗan
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Senior Man ya yi martani ga Sheikh Jingir. Senior Man dai a wani faifan bidiyo ya da ya saki, mutane da dama ya ba su dariya ganin yadda ya mayarwa da Sheikh Jingir ɗin martani cikin dariya. Sheikh Jingir dai ya bayyana cewa dalilin da ya sa ƙasar Iran ke ta tada hankali a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya shine domin kar a yi aikin haji. To wannan ne fa abin da ya ba wa kowa dariya, inda Senior Man ya fito ya mai da martani. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku.
Kuma bar ganin wannan irin surutan da suke, an yi harbi tsakanin Iran da kaza da kaza. Abin da suke ƙoƙarin yi shine a ce ba hanyar jirgin sama, kar a yi haji.
Allah malam. Allah gafarta malam.
Mutanen Arewa, kuna bani joy, wallahi tallahi. Wallahi mutanen arewacin Najeriya, yadda ka san ba daga wannan duniyar suke ba. Kawai abubuwan da suke faruwa yana kallo kawai, abubuwan ma suna bani mamaki. Faɗan Israel da America da Iran kwata-kwata ba ma faɗan addini ba ne. To amma kuma ba sani wa mutanenmu ba sa bincike ne, amma gaba ɗaya sun zo sun kai su kansa Iran ɗin, 81% na mutanen da suke Iran su suna supporting ɗin ma America ma a wannan matsalar. Amma Nigeria na ga sun mamanta da matsalar rashin tsaro da yake arewacin Nigeria, sun zo sun yi focusing a wannan abubuwan. Mutanen arewa, Allah bar mana mutanenmu, mutanen arewa.